Kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tashar tamu ta Al'amin Sokoto TV da gidanmu Arewa da kuma sauran tashoshinmu na al'adun gargajiya. To barka kowa da yau da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya. Shirin 'yan mazan jiya shiri ne da kan tattauna da tsahin 'yan dambe ko makallata, ko wani lokaci mukan yi bibiya akan abin da ya shahi tarihi, ba don komi ba sai ƙoƙarinmu na farfadowa da al'adunmu na gargajiya, musamman wannan lokaci muna magana kan wasan dambe. To kamar yadda ne gabatarwa na ce mukan tattauna da tsahe 'yan dambe ko 'yan kallo ko makaɗa. To yau na haɗa biyu lokaci guda, da tsohon ɗan dambe da tsohon ɗan kallo. Kamar yadda kun ka sani, 'yan kwanakin baya har zuwa jiya akwai wata gaddama ko muhawara da ta taso tsakanin Alhaji Hali Custom, ɗan kallon dambe mai goyon bayan ɓangaren Jamus ko in ce Arewa, da kuma shahararren ɗan damben ɓangaren Gurmaɗa, wato Mani NPC Digi. To an ce inda babu ƙasa to nan fa ake gardama kokowa. To mun zo inda babu ƙasa yau, kokowa yin ta za a yi. Makaɗin dambe na rayuwa ce kada Allah ya raba. Bangare na na dama ina tare da Alhaji Hali Custom. Alhaji Hali, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Bangare na na hagu kuma akwai Mani NPC Digi, tsohon dan damben Gurma da mu ne maka barka da zuwa.
Alhamdulillah, masha Allah.
Bari in fara da wanda ya tsokano gidan Rinat, wato Hali Custom. Ana cewa duk maganganun da ake yi akan damben Mani NPC bayan idanu ne ne, kai kuma ka ce ko gaban ido ne zaka iya maimaitawa. Shin za ka iya maimaita abubuwan da ka faɗi ko sai na tuna ma wasu daga cikinsu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Babu dumi guda wanda zan yi na Manu bai nan wanda in ya zo in kasa faɗi ne don gaskiya ta.
To misali, kana nan kan ra'ayinka ko ka sauka?
Ina kan ra'ayina, kullum ina bisa ra'ayina.
Game da Manu NPC. To bari mu hara da maganar da kai kace Manu NPC dan damben gida ne.
Gaskiya.
Dan dambe ne da bai yawo. Ka maimaita kuma ka ba da hujjar ka gaban Manu NPC, gashi yana jinka.
To, abin da ya sa ni na san Manu dan damben gida ne. Kuma ina da hujja riƙaƙa.
To ni a hujjojinka?
Duk ɗan kallon dambe da wanda ya san dambe ya san cewa nan Sakkwato duk ɗan damben da ya yi hice Zamfara da Kabi da Sakkwato an san sananne na. Amma dai in ya yi ƙarfi yana hita, kuma babu wani wanda ya ɗaukaka dambe wanda bai hita ba. Kuma duk abin da ka yi waje sai ana dawowa da hoto ko kuma a dawo da labari. To alhamdulillah, duk wanda ya san Manu NPC, ba wani mai shekara 35 zuwa 45 wanda ka cewa ya san Manu ba gidan ƙurya ya san shi ba. Kuma ko shi wafi kohi damben da an kai na 94, wanda ni gabana an kai shi ya sani, wanda ya kashe Mai Kihi. Insha Allahumma rabbi, daga kashin da Manu yawa Mai Kihi, babu wani kashi wanda ya koma yi iri ne.
Tun wannan lokaci.
Tun wannan lokaci. Kuma abin da an maganin gardama, hoto ko labari ga ingantaccen mutum wanda an kasa yana faɗin gaskiya. In kuma akwai, bismillah.
To da yake Alhaji Hali ka yi magana, kuma ko da ka yi magana ga shi ma na NPC din kusa kusa, sai ka walwale abin na yawa. Ga ma na NPC din yana kusa. Mani NPC, gaban ka yau ka ji abin da Hali ya ce, dan damben gida kake, kuma ka ji hujjojin da ya bada, ba sai na maimaita ma ba. Ka yarda da abin da ya ce?
Gaskiya ni bai yarda da cewa ni ɗan damben gida ba ne. Hali ya faɗi ya son ran shi ne, saboda aini ba ɗan garin Sokoto ba ne, ɗan jihar Kebbi nake, kuma a Kalgo Local Government, kuma cikin garin Digi aka haife ni.
Wannan gaskiya ne.
Amma Sokoto na taho dambe na, kuma da na taho dambe Sokoto, kuma na wuce Sokoto dambe, don ni na gaban Hali duban shi ce mini ɗan damben gida.
Ni a hujjaka?
Abinda a hujjata, na san duk bakin inda aka dambe a Najeriya, babu inda Ban zo na buga dambe ba. Ka koga duk inda aka dambe, kaga na wuce a ce min dan damben gida. Sannan Sokoto a Najeriya gaba ɗai babu gari guda, duk garin da aka dambe babu gari guda wanda ya kai Sokoto wuyan dambe.
Wuyar dambe babu kamar Mi a wuyar damben Sokoto?
Babu kamar Sokoto wuyan dambe. Abinda a wuyar damben Sokoto, saboda ɗan kallo shi ka kashe ɗan dambe, ba ɗan dambe ka kashe ɗan dambe ba, ɗan kallo shi ka kashe ɗan dambe. Saboda kai a matsayinka na ɗan dambe kana tsaye, aka zo a ce wane i kai muna dambe da wane, sai aka zo ka kashe shi. Kaga ba ɗan dambe ka kashe ɗan kallo ba, ba ɗan dambe ka ba ɗan kallo ba ɗan dambe ka kashe ɗan dambe ba, ɗan kallo shi ya kashe ɗan dambe.
To akwai tambayar da naka son yi ma daidai wa gaba. Ga Hali Custom zaune, ya taɓa ƙalubalanta ka cewa dawa dawa ka kasa. Ina so ka lisa mai nan waɗanda ya sani da waɗanda bai sani ba, fara daga cikin Sokoto kafin ka yi ta waje.
Nan cikin Sokoto, nan cikin Sokoto na kashe Lawalin Kagara, na kashe Ya'u Katsina, na kashe Umarun Sanyinna, na kashe Ɗan Hajon Rijau, na kashe Mai Kihi, na kashe Balantarasa, na kashe Babangida, na kashe Abiyasu, na kashe Inuwa Dogo, na kashe Sakula Shehu na Lilo, na kashe Garba Kanin Dogon da Kidaka. Ga sunan dai abu lokaci.
Ware dan Hajiya ka.
Na kashe Ware-ware Dan Hajiya nan cikin Sokoto. Duka waɗanga na kashe, na bugi Audu Argungu wanda yan kallo mai rabo ya hana mai faɗuwa, an ka riƙe shi, duk a nan cikin garin Sokoto.
To ban barin in koma gare shi sai ka ansa tambayan nan da ka kalubalance shi, kace dan kallo shi. Shin wai duk waɗanda ka kasa kai ma yan kallo sun haka shi masu?
Eh, a'a, yan kallo, yan kallo suna iya kama mini, ko ba haka ba? Don a matsayina lokacin da lokaci ya kama ni a Sokoto, sai da na shekara 4, wallahi ban dawo ƙasa ba cikin garin Sokoto. Yan kallo suna bani goyon baya na cewa wani i ka zo ka yi muna dambe da wani.
Kai ma ana yi maka shi kenan?
Yawa, gwargwado ana yi mini. Eh, tsakani da Allah. Ana yi mini. Kaga in na bar nan ga ai wasu za ni zan wa kaina, amma nan cikin garin Sokoto tsakani da Allah ana kama mini.
To, bari in dawo wurin Hali Custom. Alhaji Hali, dama dai duk inda an ka ce gaddama ta yi haka, hujja aka buƙata. Ka ji hujjar da ya kawo, ka ji waɗanda ya lisa.
To Allah ni bodo Allah ni ma ma ya zo inda nika so. Ai yadda ya ce dan kallo ka kaci dan dambe, duk wanda a Sokoto ya san Gurma da daga aƙida. Don dan kallo Gurma da shi ya kashe duk dan damben Jamus. Babu wani mai zaruntaka Gurma da wanda yan ba da kamawa dan kallo ba bai iya nasara gare. Amma ya faɗi abin da ya mai daɗi. Kuma waɗanga da ya faɗi ya ce ya kasa, to su kashi nawa ya musu, su nawa sun kai mai. Ina kashe ka in faɗi na kashe ka kashi guda, kila uku ka yi min. Kuma waɗanga da ya faɗi, kakkamance Aminu shina ji na ga mutane duk Sokoto da ya kashe su. Ina wanda ya kasa Lagos? Ina wanda ya kasa Kano? Ina wanda ya kasa Maiduguri? Yanzu in za a kamantawa Aminu, yanzu mu da ni da shi da kai, yanzu duk muna kallon ruwan ko ɗan sayin na mu ce mai ɗan damben gida. Ruwa in muka ce an ta dambe Lagos, muka ce ya kashe Lambuka, ya kashe Kalla Shushena, ya kashe Wada Hadeja, ya kashe Mati Bahago, Lagos da Kano da ina haka ɗan sayin na ya kashe su Lagos da Kano. Ina kisa ne guda biyar tatacci waɗanda ya yi Kano ko Lagos, ina suke? Duk Sokoto na yawan ga abin. Kuma yan Gurmaɗa su ka kama a kashe ɗan kallon Gurmaɗa, su ka kama a kashe ɗan dambe. Don haka Manu ɗarmin kai ne na ma toshi nan gida Hali Kwastan.
Wato duk hujjojin ga da ya kawo, kai duk baka yadda da su ba. Ai za mu koma ɓangare ne, tsaya, za Za mu koma, amma abinda naka son in tambaye ka anan shine, shin ka yadda ya kashe su Sokoto?
yadda ba. A ni ban san wallahi radda ya kashe Lawali ba, ni ban san radda ya kashe wallahi Yawo ba, amma na san ya kashe Una gaskiya na dan Bagega, na san ya kashe Aure Argungu an ka hana mai faɗuwa.
Kuma bai kasai ba, don ba in ya faɗi ya zama kashi, in bai faɗi ba bai zama kashi ba. Wanga na sai ya kashe su, waɗanga su na sai ya kashe su.
Ka yi magana cewa ya kashe su, su ma sun kasai. Akwai kalubalen da ya jefa muku ku duka 'yan Jamus ɗin Najeriya da na duk duniya baki ɗaya, ce shi tun da ya ka dambe ba a taɓa samun mutum guda ya mai kisa biyu ba.
To ya za a yi a yi mai kisa biyu?
Ba a to mista nan Sakkwaton ba a yi mai.
Akwai.
Me a dalilin ku?
To ya kashe ka bukur bukur ya ɗauke kaya tsere, ina ga wurin rama. Akwai wanda ya kasa ba su koma haɗuwa ba har yau. Ya za a yi rama ba ni gani bai gani nai. Kuma ya kama ka dambe ya kashe ka, ka to ka ba shi wansa ya ce bai yi. Ya za a gane, ya za mu gane zarumi na? Kuma duk duniyar Sokoto daga kallon dambe, inda dan kallon Sokoto da Tambola, an ka tashi an ka koma Mahota, mun ka sake mun ka dawo gidan Ƙuriya, mun ka sake mun ka koma wurin 'yan doya, mun ka tashi mun ka dawo stadium. Dambe ya lalace ya komo gandu. Duk wuraren garin lisawa na dambe, shi huɗu inda ya kashe wani an ka bi ɗaya wansa ya bai.
Mana NPC, kahin wagga ƙalubale da ya maka ta biyu, bari mu koma ta farko da ya yi. Ai kaji ya ce ka lisa ka buge wani, ka buge wani, ka buge wani, amma duk Sakkwato ka buge shi. Faɗa mai waɗanda ka buge Maiduguri da Legas da Katsina da Dutsen Ma da Funtuwa da sauransu in kayi.
To amma nan inda muka ga hirar al'ami, ai ka yi mini tambaya. Tambayar da ka yi mini, kace mini a in faɗa mahali waɗanda na kasa nan Sokoto. Kaga ai baka bincike ni inda na kashi wani ko na kashi wani na kashi.
Gaskiya ne, haka yake.
Eh, don haka ka gani nan Sokoto ya ji gwargwado dai waɗanda na ɗan tuntuɓa, waɗanda na ɗan faɗa kaɗan daga cikin waɗanda kasa nan Sokoto.
Wai ba su kenan ba?
A'a.
Ina ka kashe Audu na Bulke?
Audu na Bulke na kasai Sokoto, na kasai Tambuwal.
Gaba ki fa?
Audu Gabaki na kasai nan cikin garin Sokoto, kisa biyu ma nan cikin garin Sokoto.
To.
Eh.
To kisa biyu, to shikenan. Wa'in waɗanne dawa dawa ka kasa waje?
To kaga na farko Alin Mara, na kashe shi a garin Katsina.
Kana ji hali.
Na kashe Alin Mara a garin Katsina. Sannan bayan haka nan na yi dambe Katsina, na kashe Alin Mara. Bayan haka nan na yi dambe Kano, Goron Dutse. Mun yi dambe da Shehu Mai Ragga lokacin da ya koma kudu, na kashe shi a Kano, Goron Dutse. Sannan na yi dambe Ibadan, na kashe, na koma maimaita kashe Inuwa a Ibadan.
Garin Ibadan.
Tabbas na kashe Shehu Mai Ragga.
Shi ma nan Ibadan?
A Shehu Mai Ragga na kashi wannan Shehu na Mai Rama.
Shehu na Mai Rama.
Eh, na kashi Dan Wanzan Babba, Dan Wanzan Babba.
Na gane.
Mun yi dambe da Mai Buje nan Ibadan. Mun ka dawo Makwa, mun yi dambe da Lawali nan Makwa. Na kashi Balantarasa Kwantagora. Na kashi wannan Yawuri. Ga sunan dai abubuwa an da abubuwa sun kama abu ya ɗauki lokaci mai tsawo, dole kamance da wasu abubuwa. Amma bai yiwuwa a ce min ɗan damben gida, saboda duk Najeriya gwargwado inda aka dambe babu garin da ban zo na dambe ba.
Akwai ɗan damben da ake magana ka kasa ƙauyen Mako ne ko Tanko na Warare yake ko to?
Sale Makondo.
Sale Makondo.
Eh.
Duk cikin 'yan Jamus ɗin hali na ko ba ko ya akili ko bai
A'a, to bai san ko ban san ko ya san shi ba. Sale Makondo Jamus na, kuma na kashe shi. Ban sani ba ko shi hali ya san shi.
To.
Eh.
Kalubale na biyu da ya yi maka, Alhaji.
Sannan ni ka sani Al'amin, ga lalurar dambe a ce min dan damben gida, wai a ce in na hito dambe, in na to na yi dambe guda in koma gida, ba gaskiya na ba.
Mi a hujjarka?
Abinda a hujjata, dambe in na hito gida, wallahi ni tun da tsoho na ya ce mini, "Wani, na baka dama," an dai nemi na haɗa maka tun farko, sai na firamare na ƙare, na je secondary na ƙare secondary school. Bayan na ƙare na to nemi aiki ban samu ba. Daga nan sai na ɗauki sana'ar dambe, na ce dambe nika so. Yan uwana sun ka taru sun ka ce ba su buƙatar dambe gare ni. Na ce a ina son dambe. Mahaifina ya ga abin bai yiwa, ce, "Kai wani, dambe haka so, kowa ya ƙyale shi, ta yi Allah shi baka sa'a." Da shi da mahiyata gaba ɗaya sun ce mi Allah shi bani sa'a. Da na hito kuma na samu ɗaurin gindi. Na faɗa maka akwai Wambai Galaujin Gwandu, gwargwado ya ɗauki lalura iyalina.